أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا. يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna yau 12 ga watan Ramadan, hijiran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara ta 1446, wanda ya daidai da 14 ga watan March shekara ta 2025 miladiya. Muna ci gaba da karatun Alkur'ani mai girma. Za mu tashi a ayar da muka fara ta'aliki a cikin ta jiya, a aya ta 38 a cikin Suratul An'am, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم ما فرطنا في الكتاب من شيء ثم إلى ربهم يحشرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم ما فرطنا في الكتاب من شيء ثم إلى ربهم يحشرون. الله سبحانه وتعالى ya ce babu wata dabba a cikin ƙasa ko wani tsuntsu da yake tashi da fuka-fukinsa face sai su ɗin al'ummu ne a irinku. Ba mu bar komai daga cikin littafi ba, watan ba abinda ya zama mun bari ba mu bai zama wannan littafin ya kunshe shi ba. Sannan kuma zuwa ga Ubangijinsu za su koma, watan Allah subhanahu wa ta'ala, ko za a tashe su. Wannan ayar tana nuna mana yadda sauran halittun Allah gaba ɗaya da muke gani su ma al'ummu ne kamar yadda muke al'umma. Menene yake sanya halittu, tarayyar halittu su zama al'umma? Tanasu, watan hayayyafa, a sadarwa, communication, ta'awun, haɗuwa a aiki tare, ƙarfafan juna domin aiki. Waɗannan abubuwan idan suka samu da su da wasunsu, to yana nufin waɗannan abin al'umma ne. To kuma kaga ba ɓoyayye ba ne, ba ma dabbobi ba, har tsirrai. Yanzu ilimin zamani ya kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da yake gaya mana, ko a masu imani suna imani suna yarda, yanzu ilimin zamani ya kai ga tabbatar da shi. Na jin kukan kututturen dabino, ba ma wai wanda har a ka'idan ma ilimi za a iya cewa kamar matacce ne, jin tasbihin itatuwa da makamantan wannan.
Wanda kuma wannan dama ɗaukaka ne a maƙami wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Idan bawa ya ɗaukaka cikin riskan kalimatun lahi ɗin nan, to babu mamaki Allah subhanahu wa ta'ala ya jiyar da shi abin da kunnuwan kowa da kowa ba sa iya ji na daga abin da yake cikin sirrorin alamul mulki da alamul malakut. To ya dai tabbata a tsirrai suna tawasul. Na ɗaya dai suna wato kamar abin da za mu kira shi auratayya. Auratayya wadda cin wannan kamcin talqihi ma ga yanan ana yi cincini, to kuma dai ilimi ya zo ya tabbatar da nau'o'in auratayyan da dama. Sannan kuma suna da insijami da bi'a, abu iri ɗaya in aka cire shi daga cikin ɗan uwansa aka matsa da shi wani waje, shikenan sai ya lalace, ya zagonye, ya mutu, ya ƙi tashi, ko in ya tashi ɗin ma ya ƙi yin ƴaƴa, ko da a gari ɗaya ne ko a waje ɗaya, saboda an canza mashi waje daga ɗan uwansa da yake tare da su. Kuma ya tabbata cewa har itatuwa ma suna tawasul da junansu, har ganyayyaki, balle tsirrai, ille ita ƙwari da dabbobi, wanda dama ga nususin Alƙur'ani nan ya tabbatar mana da wannan wurare da dama ko hatta idza ataw ala wadin namli qalat namlatun ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Wannan kam sanannen abu ne. A ga yanan Annabi Sulaiman yana magana da hudu-hudu ga su haka duka. Allah subhanahu wataala ya riga ya sanar da mu cewa suna magana da junansu dama. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi. Bayan da an gama aka ce ai komai da komai ma da kake gani yana tasbihi da ambatan Allah, sai dai kai ka zama baka jin tasbihin nasu, walakin la tafqahuna tasbihahu, ka zama kai baka riska saboda baka kai ka iya riskan wannan tasbihin nasu ba. To Allah subhanahu wataala ya ce duka waɗannan da muke ganin su al'ummu ne irin su ma al'umma ne, suna ta'awun tsakaninsu da junansu, suna taimakekeniya cikin ayyuka. Wannan kan bayyananne ne, duk wanda ya san duniyar tururuwa ya san wannan da kyau, yanda in tururuwa ta zo ta ga abu, ta san adadin 'yan uwanta da za ta kira su zo su taya ta ɗauka, kuma da ta kira wannan adadin za su ɗauka, da sun kai wannan adadin komin girman abin za su iya tura shi. In kwashewa ne, sun san adadin da za su taru su kwashe abu komin yawansa. Da handasan su sananne na sana'anta, wato handasan kula da kayan abinci da sauransu. Wannan dai duk abin da masana duka sun san wannan da yaƙini kusan za a ce. Haka kuma ita ma zuma, kudan zuma da sauransu. Kuma ya tabbata a ilmance suna tawasul ta hanyoyi uku, wato suna communication ta hanyoyi uku, ya danganta. Wasu da yawansu suna communication da baki, amma takaitacce ne. In ka ga kare yana haushi, kowane kalan haushi yana da abin da yake nufi, sai dai in kai baka gane ba. Ko in ka ga tsuntsu tana kuka, idan kukan neman taimako ne yana da kalan shi, idan kukan murna ne yana da kalan shi. Kowane irin kuka da ta yi, ɗan uwanta sun san wani sako take aika musu. To sannan kuma ƙari akan wannan, suna communication ta hanyar motsa jiki. In namli ne yana da yadda yake ɗaga kafafunsa, yan uwansa sun san me yake nufi. Idan kare ne yana da yadda yake kaɗa wutsiyansa, akwai saƙon da yake nufi. Dukkan kaɗawar da yana da abin da yake nufi da shi. Suna communication ta wannan hanya. Suna communicating ta hanyar idanu, ta hanyar kallo, su kalli junansu, akwai saƙon da suke aika wa juna. Kai har ta hanyar ƙanshi suna fitar da ra'iha, kowace ra'iha. Kai yanzu ra'iha da zaka fitar kawai sai dai ciki ya lalace, amma su suna fitar da iska daga jikinsu wanda yake isar da saƙo ga junansu. Idan zuma ta fitar da wani iska mu'ayyan daga jikinta, akwai abin da saƙon da take aika wa 'yan uwanta kuma sun sani. Idan giwa ya fitar da wani iska daga jikin shi, akwai saƙon da yake aika wa 'yan uwansa kuma sun san saƙon. Kai dai takaitacce ne, takaitacce ne wannan A communication ɗin nasu, gwargwadon bukatansu. Haka kuma Allah subhanahu wata'ala, kamar da za ka gani, ya tashi kowane kala daga cikinsu, kowane sinfi daga cikinsu a inda ya dace da shi. Kuma kowanne komin raunin ƙwaro ko dabba ko da kake ganin shi, yana da dabaran da Allah ya bashi na kare kansa gwargwadon iko. Idan Allah ya yi barewa da gudu, ya yi kunkuru mai tafiya a hankali, sai barewa dabaranta ya zama gudu ta tsira da kanta. Shi kuma kunkuru dabaran shi sai ya rufe jikinsa, abin da ya zo kama shi ya rasa, ya zama dutse. Abin da ya zo ya cinye shi ya rasa yadda zai ya gama ya bar shi a haka. Ko dila kuma murawaga, sai ya yi nan an bi shi ya fita ta can. Ko haka dai kowanne da dabaran da Allah, duk dabban da ka gani, duk halittar da ka gani, to akwai yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya zawwada shi da yanda gwargwado zai kare kansa ya rayu shi ma cikin aminci, saboda asali assasa rayuwa a cikin aminci ne. To haka dukansu dai al'ummu ne, kuma al'ummu yana nufin a kiyaye musu tarayyansu. Da haka shari'a ta hana farauta kawai don gwada furusiya, don gwada irin kai ka gwanince a iya harbi, kawai ka je kana harba da harbin dabbobi. Shari'a ta hana a raba ɗaya da uwanta, a raba ‘ya'ya da uwayensu, saboda al'umma ne. So a bar su a al'ummansu, kar ka zo ka sami tsuntsuwa ka raba ta da ‘ya'yanta, ko dabba ka raba ta da ‘ya'yanta ba dalili. Duka wannan shari'a baya so, saboda su ma suna da atifa, suna da soyayya da junansu, suna da ulfa. Kuma kamar yadda muka ce al'umma ce, shi kuma abu yana tabbata a matsayinsa na al'umma ne idan yana tare. Malamai suna cewa, na saba faɗa mana wannan, wato duk da ɗan adam yake takama a bayan ƙasa cewa ya fi kowa, kuma haka ne, Allah ya karrama shi, amma har yanzu da darussa da yake buƙatar ya koyo daga waɗannan al'ummun dabbobin, ka gani, ya koyo aiki tare da uzuri daga tururuwa, ya koyo suturta ɗan uwa, suturta ɗan uwa daga gurab, daga hankaka. Dama yadda ɗan adam na farko ya koya, har yanzu ɗan adam ya kasa iyawa. Tun halittar ‘ya'yan annabi Adamu na farko, Allah ya aiko hankaka ya koya wa ‘ya'yan guda biyu, ɗaya daga cikinsu wanda ya kashe ɗan uwansa, Allah ya aiko hankaka ya koya masa ya ake suturta ɗan uwa. Ko ba baban ya ba'athu fil ardi li yuriyahu kayfa yuwari sawata. To har yanzu malamai suka ce Allah kaɗai san shekara dubu nawa, har yanzu ɗan adam bai iya suturta ɗan uwansa ba. Bal gwamnatin sama yana cikin kuna asirin ɗan uwansa, ya zai faddaha shi. A to dai haka ga sunan dukan su al'ummu ne. Allah ya ce ma farratna fil kitabi min shay, ba abin da muka bari a cikin littafin. Jiya mun ɗauki wani janibi ne na wannan, to amma in za mu ci gaba da ɗaukar jawanib ɗin, karatun ba zai wuce nan wajen ba. Saboda haka muna ji muna gani dole dole mu wuce, ba dan ba abin faɗa ba, sai dan abin ya yi yawan da zai fita daga siyakin abin da ake yi na karatun tafsir, kila ya koma kuma makarantar ilimi mai zurfi. Wannan wajen ma farratna fil kitabi min shay'in yana cikin shubuhan da waɗanda suke riko da alƙur'ani su ce ba za su yi aiki da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba, yana cikin shubuhan da suke riko da shi wannan ma farratna fil kitabi min shay, ai ba abinda muka bari a cikin littafi, dan haka duk abin da mutum yake nema yana nan a cikin alƙur'ani. To da yake a kwanakin nan akwai yanayi wani iri ta yadda har mu ma an ɗauke mu an samu a layin waɗancan ɗin. Allah ya gyara ya kare shari'a sai a lahira.
الله.
To ba zan iya tsawaita magana akan wannan matsalar ba, amma dai babu shakka Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta hanyar ne za a san abin da ke cikin littafin. Babu hanyar sanin abin. Allah subhanahu wa ta'ala zai iya ilmantar da bawa wani abu in ya so, amma wannan ilmantarwa ne na ɗaiɗaiku wanda ba shi ne manaqut taklif ba, domin zaɓi ne Allah ya zaɓi wani bawa ya cusa masa wani fahimta. Ko kamar da aka tambayi Sayyidina Ali, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya keɓance ku da wani ilimi? Ya ce a'a, ba abin da ya keɓance mu da shi illa fahman yaqdhifuhu Allahu fi qalbi abdihi almu'min wa ma fi hadhihi as-sahifa. قالوا وما في هذه الصحيفة؟ قال العقل وفكاك الأسير وأن لا يقتل مسلم بكافر. To kaga wannan fahimta da Allah subhanahu wata'ala yake sawa a cikin zuciyan bawa yana nan tabbataccen abu ne, Allah zai iya sanya fahimta. To amma wannan ba zai zama manaqut tashri'i ba, ba zai zama abin da shari'a take ginuwa a kansa ba. Shari'a za ta ginu akan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da sahabbai, sahabbai suka koyar da tabi'ai, tabi'ai suka koyar da tabi'u tabi'ina, haka har zuwa a lokacin usulul tadwin da aka dawwana waɗannan ilmoma suka zama abin da al'umma za su koma musu, za su riƙa dogara da su domin fahimtar littafin Allah subhanahu wata'ala, domin fahimtar rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Waɗannan mutane masu cewa ba su yadda da hadisi ba, alƙur'ani kaɗai za su yi aiki da shi. Duk abin da za mu faɗi a kansu da raddi da fahimta da sauransu mun riga mun faɗa a baya, saboda haka ban so a daidai wannan lokacin in dawo da wasu maganganu masu yawa. Amma babu shakka wannan ɓata ne, wannan ɓata ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sunnansa wajibi ne bin sa da aiki da shi. Wato da yake ka san duniya, mutanen har da kake zato suna da ɗan hankali ko suna da ilimi, idan makantan ta'assubanci ya rufe masu ido sai ka rasa ina iliminsu da hankalinsu ya tafi. A duk hayaniyar da ake yi, mutane sun kasa tuna cewa muna fa magana ne akan al'ilm ba al'amal ba. Mutane sun kasa tuna wannan, kuma duk inda muke magana sai mun maimaita. Ina ganin ko a cikin satin nan da na yi karatu, ko kuma dai ranar da na yi karatu cikin Ramadan ɗin nan, sai da na bambanta na ce maganar ilm ake yi ba magana amal. Amma da yake magana ne da almajiran ilimi, shi yasa na gode wasu almajiran ilimi da suka ɗauke wannan tattaunawar daga da'irar zancen Hausa suka mai da shi Larabci. Sun kyauta ƙwarai da gaske, saboda duk wanda zai iya tattauna matsalar da Larabci to ana sa ran zai ɗan iya gane inda aka nufa, domin matsaloli ne da almajiran ilimi ya kamata duk sun san su. Amma abin bakin ciki sai ka kwankwasa sai ka ga ashe ko dai ta'assubanci ya rufe ido ko kuma ashe ba a sani ba. To duka waɗannan maganganu ne da mun yi su. In fact shi ita matsalar ma da aka ɗauko aka dawo da ita, aka ga kaman wai kariya, wal iyazu billah, kariya ake baiwa alqur'aniyyu, aka ɗauko ana ƙoƙarin a ɓata al'abdul faqir, wanda kuma dukan shi dama ɓatacce ne, sai abin da Allah ya suturta, sai suturan Allah subhanahu wa ta'ala. Amma in Allah ya sutura kuma babu wanda zai iya tsiraitarwa. Har a wancan karatun, ƙoƙarin da muka yi a karatun shine mu fito da manhajin malaman hadisi saɓanin sauran manahij, yaya suke wajen bibiyan isnadi da rufe ido akan abin da ke cikin matani. Matuƙan suka ga isnadi ya zo masu daidai, kawai a ƙarshe za su ce to abin da ke cikin matanin daidai ne. Da kuma yadda wannan manhajin yake, za a iya cewa manhaji ne fari wanda ba a taɓa samun shi a tarihin ɗan adam wajen binciken bibiyan magana da tabbatar da ingancinsa. Duk fa ƙoƙarin maganar da ake yi kenan lokacin. To amma ba na so in ta maimaita maganar da sai dai in ta reference. Ok, to sai a koma a baya, dan in yanzu ka faɗa, dan mutum ne ka ce Zaidu a tsaye yake, ko ka ce Zaidu a zaune yake, sai ya ce ka ce Zaidu a kwance yake, kuma ya ta zagin ka akan ka ce Zaidu a kwance yake.
Kana da zaɓin ɗayan abu biyu, ko dai ka nemi ya koma ya ji abin da ka ce, ko kuma kai shiru ka sa masa ido, ko ba haka ba? Ta Allah ya taimake mu. Amma waɗannan abubuwan sanannu ne. Yau ɗin nan zan fito karatu, har na ɗauko muqaddiman Mukhtasar Sahih al-Bukhari na babban malami Nasiruddin Al-Albani da Asisla Sahiha, mujalladin da hadisi na 2540 yake ciki da maganganun da ya a wajen. Sai na ga kai, ba wai fa muna so kawai mu ta sa al'umma ai ta, tun da ka gane cewa da'irar mafi yawan masu maganan ba ahalin ilimi ba ne, to kar ka sa su je su ta ƙara kutsawa cikin abin da ya fi ƙarfin riskansu, ya fi ƙarfin iliminsu, su ta ƙara ƙafafunsu ya ta ƙara zamewa. A bar tattauna wasu abubuwa zuwa da'irar almajiran ilimi kaɗai. Don haka babu shakka inkarin hadisai gaba ɗaya, a ce ba a yadda da su ba gaba ɗaya, kamar yadda wannan ya shekara 20 muna faɗi, ya danganta wanda ya aikata wannan. Ko dai ya ce manzon Allah sallallahu ya faɗa amma ban yadda ba, wannan ridda ne. Ko ya ce a'a, ban yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba, wannan jahilci ne da hauka, amma ba fita musulunci ba ne. Ina fatan mun fahimta. Jahilci ne, hauka ne, zai iya zama zindiƙanci, zai iya zama abu da yawa, amma zindiƙanci da yake shi abu ne mai alaƙa da niyyar zuciya da abin da aka aikata, ba za mu shiga wannan ba. Amma dai jahilci ne, hauka ne, ɓata ne, amma ba kafirci ba ne, sai in abin to ga kuma zai karatu qat'iyyun subuti zai ƙara dawowa, sai in abin qat'iyyun subuti. To amma ba zan ƙara bayani, zan yi shiru a nan. Allah ya taimake mu. Da ka dai ala kulli hal ma farratna fil kitabi min shay'in ba yana nufin cewa babu hadisi ba. Ai rashin ma tunani ne dan adam yayi tunanin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai rayu da sahabbansa shekara 23, da sahabbai dubbai. Ai abin da aka ruwaito ma, in ba dan fahas da garbala na malaman hadisi ba, ai kila ma da an ruwaito linke-linken abin da aka ruwaito su ɗaruruwa ko su dubbai, saboda dukkan ahwal ɗinsa fa ake ruwaitowa sallallahu alaihi wa sallam. Har a cikin gida ba a bari ba sai da aka ruwaito ciki da waje, ba ma suka takaito a adadin abin da aka ruwaito mana. Ai ya nuna cewa ma wato malamai sun yi ta garbala. To amma da yawa saboda rigingimu na siyasa, waɗanda suke bin makarantar Shi'a ba za su yadda da hadisan waɗanda suke bin mazhaban sunna ba, wato suke wanda suke mazhaban Shi'a ba za su yadda da hadisan wanda suke mazhaban sunna ba, saboda ba su yadda da yawa daga malaman da har zuwa kuma sahabban na waɗanda ahlus sunna suka yarda da su ba. To wannan zai sa su inkari a cikin hadisansu, amma baya nufin wato a faɗin wannan kaɗai yana nufin kafirci, sai in ya haɗu da wasu abubuwa, kamar yadda nace, idan ya zama kamar inkaru ma'lumin min addini bi darura ne ko makamancin wannan. Allah ubangiji ya kare mu. Allah ya ba lokaci bayan sallah mu tattauna wannan matsalan da ɗan faɗi da ɗan faba da ɗan faɗaɗawa insha Allah. Ana bi na bashinta dan yanzu kai kar mu ja mutane kuma su ɓata azumin su, bai dace ba. Ya kamata ka zama dalilin da mutane za su ƙara kusantan Allah ne, ba dalilin da mutane za su ta zage-zage suna cutar da ibadansu na azumi. Watan azumi ba bai kamata ya zama dama na saka shakkan ba. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce man aka yi maka ma ka ce to kai kana azumi. Allah ya ce mai mu. Ma farratna fil kitabi min shay thumma ila rabbihim yuhsharun. Sannan kuma dukansu za su koma zuwa ga ubangijinsu. A nan za su koma zuwa ga ubangijinsu, malamai sun yi magana kala biyu. A zahirin shi yana nuna cewa za a tashe su su ma ranar tashin kiyama, kuma akwai hadisai da yawa da suke nuni da haka, cewa su ma a dabbobi za a yi shari'a tsakaninsu da junansu da sauransu. To amma kasancewan Manaqut taklif, wato abin da yasa har ake kallafa taklifi ga bawa shine hankali. Kuma kowa ya san dabbobi ba su da hankali. Shi kuma taklifi baya zama abu, baya zama mukallaf sai yana da hankali. Hankalinsu takaitacce ne. Wasu suka ce a'a, hankalin gwargwadon nasu ɗin. To dai aka yi maganganu, amma dai kauli shine hushira in ya zo a cikin dabbobi, kamar yadda Abdullahi Abbas radiyallahu anhu ma ya faɗa, a Dhahhak Ibn Qudama shi ma ya faɗa, da wasu suka faɗi, shine mutuwa. Wa idhal wuhushu hushirat, in suka mutu, thumma ila rabbihim yuhsharuna, zuwa ga ubangijinsu za su ƙare, za su mutu. Ba yana nufin su ma duk da ƙwarin nan da tsinnaku da sauransu da kiyashai da sauransu duka za a tashe su da komai da komai ranar tashin kiyama a shari'a ba. Idan kuma aka ce za a tasar a shari'a ne, Allah mai iko ne akan komai, kuma akwai abubuwa da yawa da fahimtansu da riskansu ya rinjayi, watan kwakwalwan ɗan adam bai kai ya riske su ko ya fahimce su ba. To sai a sallama wa Allah subhanahu wa ta'ala sanin abin da yake nufi, amma kowa ya sani taklifi waɗannan dabbobi ba mukallafai ba ne. Shi kuma shari'a a ranar tashin kiyama tsakanin mukallafai ne, wallahu a'lam. Na'am.
والذين كذبوا بآياتنا صم وبكم في الظلمات. من يشاء الله يضلله ومن يشاء يجعله على صراط مستقيم.
Yana ganin za mu takaita haka nan saboda abin da muka yi alkawari jiya. Insha Allah na karanta wannan wasiƙar da nake ganin tana da matuƙar muhimmanci. A jiya an bani shawara maimakon karanta larabci ɗin mu karanta hausan kaɗai. Zan maimaita menene wannan kundin ya kunsa. Wannan kundi ne da yake ƙoƙarin mai da al'umman musulmi zuwa fitrarsu, zuwa asalinsu, muhimmanta musulunci fiye da kowace ƙungiya, muhimmanta dangantakan musulunci akan duk sauran dangantaka, a muhimmanta ‘yan uwantan musulunci akan sauran nau'o'in ‘yan uwanta.